Hello, darling. Darling, ina jin ka. Amma ka san me za a yi? Wallahi gobe zai yi tafiya. Idan ya yi tafiya, sai ka samu ka zo ko da sati ɗaya ne ka yi. Ka san dama ko na yi missing ɗinka. Dan Allah, ka ƙara haƙuri, ka ji? Eh, sati ɗaya. To shi kenan. Na ji daɗi. Allah.
Kina cikin la'antar Allah. Na ce tana cikin la'antar Allah, kuma tana cikin fushin Allah.
Mai gida.
Ta shiga cikin haramci tunda kai azzalimi ne, kana ji na ko? La'ananne, mushriki.
Mai gida.
Matar wata, to matar wani ce, mata ta ce tana waya tana ce maka gobe zan yi tafiya, to na fasa, ina nan.
Mai gida.
Munafikin Allah ta'ala. Kar ka manta za ka mutu ka je ka tarar da Allah. Allah yana nan a madakata. Ke zan gaggaura miki mari dan kwalinki ya faɗi saboda baki da mutunci, munafukar Allah ta'ala. Allah wadaran naki ya lalace.
Ɗan uwana ne wallahi.
Kike ce ma dan uwanki ya zo gobe zan yi tafiya?
Ba haka ba ne ce.
To gaya mun, yaya ne? Yaya ne na ce?
Ɗan uwana ne.
Yaya ne na ce?
Cewa ya zai zo, na ce ya bari har ka dawo. Dan Allah ne.
Wallahi kika fita sai na sumar da ke.
Ya haƙuri dan Allah.
Wallahi in kika fita sai na zuban miki da haƙora.
Dan Allah ka ya.
Zo nan. Wane ne? Wallahi zo nan. Ba ki zo ba. Sai na zuban miki da haƙora, munafukar Allah ta'ala. Yau gidanku zaki. Shikenan in na yi tafiya sai gaddi ya zo ko? Ya ta abin da ya ga dama a gidan ko? Yana ɗuri, iya ɗuri, iya zubi ko? Iya adashin da babu lada ko? Kina matar aure, in na kama hanya na tafi na baggari, ke kuma sai ki zo, maimakon ki zauna ki mun surfe ki samu lada, gaddi yana wake, ki nema wake yana soɓo